Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da labari mai cike da cece kuce daga fitaccen ɗan kasuwa da jarumin shafukan sada zumunta Bobrisky, wanda ya kai ƙara shahararren mai amfani da shafukan sada zumunta Very Dark Man bisa zargin ɓatar masa da suna. Bobrisky na neman diyyar naira biliyan 1. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani kan wannan rikicin. Fitaccen jarumin shafukan sada zumunta Bobrisky ya kai ƙarar Very Dark Man bisa zargin ɓata masa suna. A cewar lauyan Bobrisky, Very Dark Man ya fitar da wasu maganganu a shafukan sada zumunta da suka ɓata sunan Bobrisky. Suna nuni da cewa an yi masa kasafi wanda ya lalata masa mutunci a idon jama'a. Bobrisky ya bayyana cewa wannan ƙoƙarin na ɓatar da sunansa da Very Dark Man ya yi ya janyo masa babban rauni, ba kawai a shafukan sada zumunta ba, har ma a cikin sana'arsa da kasuwancinsa. Saboda haka, yana neman diyyar naira biliyan 1 domin gyara sunansa da kuma biyan diya ga duk wata asarar da ya yi. A nasa ɓangaren, Very Dark Man ya musanta duk wani zargi da aka yi masa, inda ya ce maganganun da ya yi gaskiya ne kuma yana da hujjoji da za su tabbatar da hakan. Ya ce bai zai ja baya ba wajen bayyana abin da ya dace ya fitar domin kare jama'a daga abin da ya kira ɓoye gaskiya. Ina tsammani wannan shari'a za ta ja hankulan mutane da dama, musamman a duniyar shafukan sada zumunta, inda irin wannan takaddamar ke haifar da cece kuce sosai. Masu sharhi da masanan shari'a suna ganin ko wannan kara za ta yi tasiri kan yadda aka fi sanin Bobrisky a bainar jama'a da kuma yadda Very Dark Man ke amfani da kalamansa kan mutane. Rikici tsakanin Bobrisky da Very Dark Man na iya ɗaukar lokaci a kotu, yayin da kowa ke fuskantar ƙara kare sunansa. Masu sauraro, shin kuna ganin Bobrisky zai samu nasara a wannan shari'a? Ku biyo mu don jin ƙarin bayani a nan gaba. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran. Mun gode.